لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، ولا علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فاعلم أن الزهد، فإن قلت فلا بد لنا من قدر من الدنيا ليكون قوامنا، وكيف نزهد فيها؟ فاعلم أن الزهد يجب في الفضول، إذ هو مما لا يحتاج إليه أو لا يحتاج إليه في قوام البنية، فالمقصود القيام والقوة حتى تعبد الله تعالى، لا الأكل والشرب والتلذذ. والله تعالى إن شاء أقامها بشيء وسبب، وإن شاء أقامها بغير سبب كالملائكة، ثم إن شاء بسبب حاصل عندك وبطلبك أو كسبك، وإن شاء بشيء غيره يسببه لك من غير طلب منك وكسب. فإذا لا تحتاج بحالة إلى طلب وإرادة، فإن لم تقو على ذلك وطلبت وأردت فمن بذلك القوة على عبادة الله سبحانه وتعالى دون الشهوة، وبالله التوفيق. Shehu rahimahullah ya ce fa in qulta, idan ka ce fala budda lana min qadarin min ad-dunya, ba fa makawa gare mu daga wani gwargwado na rayuwar duniya, li yakuna qiwamana, domin rayuwar mu ta tsaya da ita. Fa kaifa nalhadu fiha, to ya za a mu guje mata? Duniya dai a cikin ta muke rayuwa, sai mun yi wani abu daga cikin ta sannan rayuwar mu za ta iya tsayawa. To idan aka ce mu guje wa duniya, to ya za a yi mu rayu? To sai ya ce fa alam, ka sani anna zuhuda, shi gudun duniya ya jibu fil fuduli, yana wajaba ne a cikin rara. Fudul wato abin da yake rara ba shi da amfani a cikinsa, gudun duniya yake duk in an tattara. Yace in huwa mimma la yahtaju ilayhi fi qiwamil dunya, shine abin da mutum baya buƙatuwa gare shi wajen tsayuwar ginin jikinsa. To wannan da abin da baka buƙata a kansa wannan to shi ake guje masa. Saboda haka ita rayuwa ga baki ɗaya abin da ɗan adam yake amfani da shi hawa uku ne. Akwai abin da ake kiransa daruriyat, akwai abin da ake kiran su hajiyat, akwai abin da ake kiran su kamaliyat. To da abin da za ka yi na rayuwa haka yake. Idan abinci ne, akwai daruriyat a cikin abinci, akwai hajiyat a cikin abinci, akwai kamaliyat a cikin abinci. Idan tufafin da mutum zai sa ne, akwai daruriyat, akwai hajiyat, akwai kamaliyat. Idan matsuguni ne inda mutum zai zauna, akwai daruriyat, akwai hajiyat, akwai kuma kamaliyat. Idan abin da zai hau ne, akwai daruriyat, akwai hajiyat, akwai kamaliyat. To komai mutum zai yi akwai wannan. Idan aka ce daruriyat, shine wanda idan babu shi babu rayuwa, shine daruriyat. Misali wajen abinci, idan mutum zai iya samun tafasa, ya ciccire ta, ya ciccire ta haka, ya sa ruwa ya wanke, ba dafawa ya ci, to in ya samu wannan daruriyat ne. In ya rasa wannan sai ya mutu. Ko ya samu dusa, ko ta gero ko ta dawa, ya zuba ruwa ya gauraya ta, ya kaɗa, ya kafa kai, ya kyakkyaba ya sha, wannan daruriyat ne. Idan ya rasa wannan to ba zai rayu ba. Ko ya samu gero a ta kwankwatsa shi, kurin ya jiƙa shi ya zuba ruwa, ko kanwa babu isha haka, wannan daruriyat ne. In ka samu wannan ka ci za ka iya rayuwa. Kuma in ka ci wannan ka fita, da kai da wanda ya ci wato naman kaji da sauransu, ba wanda zai gane. To wannan su ake kira daruriyat. To duk wanda zai samu waɗannan, in dai zai ci shi kenan. Sai za ga sabon Annabi alaihi salamu akwai wata tafiya da suka yi yaƙi, kowanne sun yi tsuguna ya bayan gari sai aga kamar na dabbobi, saboda ganyen bishiya kai suke kaɗowa su ci, kuma ya ishe su suna iya rayuwa. To don haka tufafin da mutum zai sa, in ya sami gwado sai ya ɗaura, ya sako masa har ƙasan gwiwa, ya irin ɗaurin almajirai ɗin nan, shi ya ishe shi rayuwa. Amma in ya rasa wannan to sai ya tsiraici. Ko.
Ko kuma ya sami yanki ya haɗa tsakiyarsa ya sa wuƙa yanka, ya samu gefe da gefe ya sa allura ya lallace, ya abin da Bahaushe yake kira taguwa, sai ya zira, to zai iya wannan duk daruriyat ne. Ko ya sami tsummokarai wanda yake in aka yi faci aka yi face-face za a iya sawa, idan ba wannan to sai tsirci ya fito, wannan wato daruriyat ne. Duk wanda ya samu wannan a tsarin rayuwa ta duniya sai gode wa Allah, zai iya rayuwa akan haka. Haka gurin zama, in ya samu ɗan gurin da zai shiga, a samu rufi, idan ruwa ya zo ba zai ratsa ba, in rana ta zo ba za ta ratsa ba, iska ba za ta tada wannan ba, to ko ba daɓe ba fenti babu wani abu, to zai iya rayuwa a cikinsa. To wannan duk zubin rayuwa shi ake kiransu daruriyat. To su wa'annan daruriyat su ne in babu to ba maganar rayuwa. Rashin su shine talaucin da Annabi alaihi yake neman tsari da shi, ba irin talaucin da mutanen yau suke magana ba. Zaka ce ya nemi tsari akan talauci, to wannan talaucin ya nemi tsari. A waye gari ba a sami dusar da za a dama a sha ba, ba a sami tsimman da za a laga ba, ba a sami gurin da za a dan wato sa haƙarƙari a kwanta ba. To wannan su ake kira daruriyat. Haka wanda suka zauna da Annabi alaihi salam, to sai suka yi sai suka kula da waɗannan. Zaka tarar sahabi gidansa kwano guda ɗaya ne, da shi yake cin abinci da kuma shi yake sha. Saboda ya riga ya san ƙwaya ɗayan ya isa, idan ya ce zai ware kwanon ci da na sha, to an shiga ko magana jin daɗi ba larura ba. Buta da ita yake alola, da ita yake wanka, ta ishe shi ba sai ya ƙara ba. To duk abin da suke da buƙata ƙwaya ɗaya tak sai su riƙe shi, ya ishe su rayuwar gabaki ɗaya. Tufafi kuma wani in ya saka, matar ba ta da cikakken tufafi, tana da gefe ɗaya, in ya komo sai in ta karɓi nata ta zama tana da yalwata. Da lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce da su zamani zai zo mutum ya saka riga da safe da yamma ya canja wata. Dukkan wanda ya zauna da Annabi su ba wanda bai ji bambara kwai ba. Sai da suka yi mamakin za a yi haka, sai amma sai ya ce da su innakum al-yawma khairun min yawma izin, ko a yau kun fa wani lokacin alheri. Haka ya ce innakum al-yawma khairun min yawma izin, kun fa wancan lokacin alheri. To wannan shine daruriyat. Idan mutane suka yarda da wannan, ko da duniya za ta zama kogin jini sai sun ci halak. Ko duniya za ta zama kogin jini gaba ɗaya sai ka ci halak. In ka ga an ci haram to an fita daga cikin daruriyat. Wannan su ne wanda tabbas sai da su ake rayuwa. To idan mutum ya riƙe wa'annan to ya zama mai gudun duniya in ya tsaya akan wannan. Amma in ya shigo wani abu ya shigo masa fiye da haka ba tare da shi ya matsa wa kansa ba, ba komai. An ya samu ya kuma matsalan ba ce sai ya wuce haka, to zai halaka. Yasa wancan duk suka yadda da wannan. Lokacin da aka naɗa Salmanu gwamna a Farisa, ƙasar da ta shekara 4000 duk duniya ba mai ci gabanta. Kamar yanzu a ce a naɗa ka musulunci ya ci ƙasar Amurka, a ce a naɗa ka kai ne gwamnan Amurka ko shugaban Amurka. To a lokacin Salmanu radiyallahu anhu da aka za a gina masa gidan gwamnati, sai ya ce a kirawo maginin ko mai taswirar ginin tukunna yi masa bayanin yadda zai. Sai ce zan yi tsana maka tsawon ginin da in ka tashi yin sallah kanka zai dinga taɓa kokowar ɗakin. Sai ce yau yayi. Sai ce faɗinsa kuma in ka zo kwanciya sai dai kai kari uku da soke. Ya ce yau yayi. Amma ba dai ya kwanta ya miƙe ba, sai ya karye gida uku. Ya ce masa wannan shine gidan gwamnati. Aka Salmani irayu. Sadu dan Abi Waqas ya ce ran da Salmani zai rasu kuka iki. Suka ce masa Salmanu kai ne kake kukan mutuwa? Sai ce haba, ni ne zan yi kukan mutuwa? Ai ba zan yi wa mutuwa kuka ba. So da ya ji abubuwan da Annabi alaihi salatu wasallam ya dinga faɗa a kansa, as-subbaqu arba'a, wanda suka yi kowa shal guda huɗu ne. Sai ce Salmanu sadiqul furs, duk wanda ya zo daga nahiyar Farisa a duniya Salmanu ya tsere masa har abada. Kuma ya ce Salmanu minna Ahlul Baiti, haka ya ce Salmanu minna Ahlul Baiti. An sa lokacin da ya gaya masa haka, masu mukashafa suna kallon jinin sai canza ya zama na annabin alaihi salam. Take yi masa wannan, ya ce inna Allah yarda bi rida Salman wa yasqatu bi sakati Salman wa innal jannata la tashtaqu ila Salman akthar min ishtiyaqihi ila aljanna. Allah yana yarda da duk abin da Salman ya yarda da shi, Allah yana kin duk abin da Salmani yake ki. Aljanna tana begen Salmani ya shiga cikin ta, sannan Salmani yake begen ya shiga aljanna. Yace abin da yasa ni kuka ɗaya ne, zan mutu na bar abin duniya. Sa'ad ya rantse da Allah, yace babu abin da Salmani ya bari a lokacin banda akushi da buta, amma kuka yake. Ga shugaban tafiyar gaba ɗaya shi bai ba komai ba, sama tana gurin jingina, ya karɓo bashi, an karɓo masa sanayya ko 17 ce ta alkama ya ce da iyalinsa ba a biya ba, sai ta Bakar ne ya biya masa. To su sun annabi alaihi ba da wasa yake ba, ba kuma wasa itaka ba. To dan haka kawai sai suke ganin wannan hanyar ita ce hanyar da za a bi a tsira. To wannan shine zuhudu. Duk abin da yake in babu shi ba za ka rayu ba, to in ka same shi shikenan ya isa. Amma ka haura haka to ka matsanta wa kanka. To idan aka wuce daruriyat ana shiga hajiyat. Hajiyat su ne wanda za ka rayu da su amma da yar wahala, amma kuma za su sauƙaƙa maka wahalar. Kamar misali tuwo, maimakon ka ci gero kawai haka a ɓarza shi, sai zama an niƙa shi datsa, an yi masa miya lami, to wannan hajiyat ne. Amma idan har aka yi surfe, aka yi miya, aka jefa mata nama, aka sa mata magi, aka kawo man shanu da yajin daddawa, to wannan kamaliyat ne. Ba kowa ne yake iya samun haka a rayuwa ba, saboda Ubangiji bai yi kowa ne arziki ba. Ka yi riga a kai wa tela iyanka ya ɗinka, yi mata aljihu, ba ta da aiki ko ɗaya, wannan hajiyat ne. Za ka iya zuba kuɗi a ciki, za ka iya ɗan ajiye ajiyanka, kuma ka saka ta babu wani guri da kake riƙe-riƙe. To amma a yi mata ado, a yi mata a jera wannan, a jera wannan, a jera wannan, ta dinga ɗaukan ido, wannan kamaliyat ne, ba kowa ne zai iya mallaka wannan a rayuwarsa ba. To yau rayuwar mu duk baki ɗaya sai muka rabu da daruri da Allah ya hore wa daruriyat, sai ga Allah bai masa komai ba. In ya bashi hajiyat sai ga bai masa komai ba. Kowa kamaliyat yake so ya samu. Saboda haka gaba ɗaya duniya ta zama kowa so yake zama mai wadata. Shi kuma Ubangiji ya ce lan tajid li sunnatillahi tabdila, ba za ka taɓa, bai kuma niyyar haka duniya ta zama haka ba. Naka ba kuma za ta taɓa zama ba, sai dai kowa ya wahala. Rashin gaskiya ya shigo, rashin amana ya shigo, rashin ya kamata adalci ya shigo, rashin wadata zuci ya shigo, ai ta wahala. A ƙarshe a rayu cikin ko a hannun haihuwar mutane cikin wahala, su rayu cikin wahala, su tafi lahira cikin wahala. Wannan shine kurin abin da zai biyo ba da an ce za a canza Allah akan sunnarsa, shi kuma ce lan tajid li sunnatillahi tabdila. To wannan shine zuhudu. Wato ko duniyar ake nema, ita mutum ke so ya kafa kafin ta samu, idan bai wannan matakin ba to ba za ta samu ba. Shi za ga tamu duniyar ba ta samu ai. Har ne in ya shigo cikin mu kankace kwabo ya kuɗi, amma mu ba mai. Saboda shi in ya zo abincinsa, in ya zo kasuwa zai taho da abincinsa ba mai daɗi ba, karɓa a jika ne dama. Saboda ya san in ya ci zai rayu, sai taho da shi. Wani ma kwantai ne, ya kwana sai zo ya ɗumama masa ya taho da shi. Ka gan shi ya game ayaba ikira ici ba zai ba, ya game lemo ya kira a yanka masa ya sha ba zai ba, ya game alkaki ya kira ici ba zai ba, ya game nakiya ya kira ici ba zai ba, ya game tsika, ya game balango a yanka masa, ya game kifi ya siya ici, wannan sai mu. To har abada masu wannan ba za ta ci gaba ba, saboda ba wani zancen kamewa a ciki, haran haranto kawai ake. Amma wanda yake so duniyar ma ta kafu, to sai ya mata a hankali, ya mata irin wannan, ya yarda da daruriyat. Idan abin hawa ne, idan kaga arne ya sai mota, to in Allah ya yarda yana da kuɗin da zai sai irin ta 40. Amma ba zai kundige ba shi da kuɗin ƙwaya ɗaya da cire da kula da bashi ya haɗa yi mota guda ɗaya ba, ta haushi wani lokacin, wani lokacin ya hauta. To ba zai wannan ba. Idan kaga arne ya ɗinka riga mai tsada, to in Allah da yana da irin kuɗin da zai ɗinka irin ta so 100. To da haka so arzikin su ke tafiya. Idan yaro aka ɗauko aka ce izo a koya masa sana'a, idan aka ce da shi da safe ga abin da zai ci, da ranar gyaɗa mai gishiri kawai zai ci, zai yadda. Da daddare kurin isha gari ba gishiri ba sukari ba gyaɗa, zai yadda yi haka. Kafin shekara 2 abin da ake so a kafa ya kafu, to in ya miƙe kuma shi kenan zai iya komai da kansa. Amma Bahaushe in ka kira shi ka ce sai in ka ce masa dinga kashe naira 30 a rana, kan baka ne sai 30 ta masa kaɗan, sai ya ƙara 33 a kai, sai ya kashe 120. 120 zai kashe kan ajima sai arziki ya ruguje, a taɓa sai a ji babu komai. To wannan ko duniya ba ta kafuwa in babu rayuwa akan daruriyat.
Sai bayan an rayu akan daruriyat sannan in ta kafa ayi wani abu. To ita lahira kuma sai ka rayu akan wannan. To idan Allah ya buɗa maka, to wannan fa ba komai, bai hana ka ba. Amma ka takura ka ce sai ka kai, to ba daidai ba ne. Anan zaka bi duniya, ka bi shanin sarki, a ƙarshe ka bata, ka rasa duniyar kuma ka tafi lahira baka da guzuri. Na sallallahu salamatu wal afiyata min zalika. To shine ansar da Shehu ya bayar anan. Hatta cin abincin ba a yin sa sai an ji yunwa. Idan an ji yunwa kuma aka tashi cin, ba a ci har mashafa turare. Yasa lokacin da Muqawqis azimul Qibti, shugaban ƙasar Misra, ya aika wa Annabi alaihi salatu wassalamu wato kuyangi, daga cikinsa akwai Mariyatul Qibdiya, akwai Raihanatul Qibdiya, da kuma likitoci, da alfadara fara, da kuma turaman yanki fari. Da aka kai wa Annabi alaihi salam, sai ya karɓi alfadarar, ya karɓi kuyangin, aka karɓi yankin, ya mayar. Sai ce: "Inna qaumun la na'kulu hatta naju'a, fa idza akalna la nashba." Mu mutane ba ma cin abinci sai mun ji yunwa. Idan mun ji yunwa muka zo ci, ba ma ci mu koshi. Wanda yake da wannan baya rashin lafiya. Wanda za a je masa likita mai duba shi ko shi ba ruwansa da wannan. Sai ka san ka je da ita uwa ka gan shi gagau. To sai da wannan to rayuwa take tsayewa ta duniyar, kuma da shi yake iya samun lahirar. To shine fadl. Sannan a cikin Zadul Ma'adi na Ibn Qayyim al-Jawziyya, sharhin da al-Imam Ibn Abdul Wahhab ya yi masa, sai masa abin mamaki ƙwarai da aniya. Yake cewa dukkan hatsari a duniya da illa ga ɗan adam tana cikin rara. Yace idan ka samu rarar bacci sai ta cuce ka. Saboda haka baccinka sai ka yi shi daidai bukatarka. Amma in ta zama rara, kamar yadda Shehu ne yake faɗa fil fudul, a cikin rara ake gudun duniya. Yace to matsala ce rarar bacci, sai za ka kai gwargwadon bukatar ka, amma in ka zama na ka sare wa bacci sanda, zai cuce ka. Yace saboda a maganin rarar bacci shari'a ta shar'anta kiyamul laili. Yace mu'amalarka da mutane ita ma in ta rara sai ta cuce ka a duniya da lahira. Saboda haka shari'a ta shar'anta itikafi. Saboda rarar da kai ta mu'amalar mutane, ka je ka ware a itikafi ka kadaita, ka samu kamar kwana 10 ko 5, to za ta cike gurbin rarar. Yace rarar abinci sai ta cuce ka. Saboda haka Allah shar'anta azumi wata guda a tsawon shekara, sai da ai maganin rarar wannan abincin. Yace rarar magana sai ta cuce ka. Saboda haka Ubangiji yi wa harshen ka linzami, yace ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yace duk abin da ka sani a duniya a rara illa ce. Saboda haka shari'a duk ta zo ta shimfiɗa abubuwa daki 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 daki, in ka bi ta to za ka tsira, amma da kaki kai gaban kanka, to shi kenan wannan rara ita ce za ta kai ka tabaro. Sai ce fal maqsudu al qiwam wal quwwa. Abin nufi da rayuwar duniya dai shine ka samu tsayuwa, jikinka ya tsaya kuma ka samu ƙarfi, hatta ta abudallaha ta'ala, har ka bauta Allah maɗaukaki. Lal akalu wa shurbu wa talazzuzu, ba kawai ci da sha da jin daɗi ba shine burin ba, a'a, shi ci da sha tsani ne da zaka taka ka rayu kuma ka bauta wa Allah. Shi sa masu magana suke cewa aljahilu ya ishi li akula, wawa yana rayuwa don ya ci abinci ne kawai, wal aqilu ya akulu li ya isha, shi ko mai hankali yana cin abinci don ya rayu, ya san in ba shi ba zai rayu ba, saboda shi cin abinci a gurinsa darura ne, dan sai da shi za a rayu. Wawa shi kuma shi ba shi da buri banda abinci. Mai hankali ya yarda abinci tsani ne wanda zai taka ya cimma burinsa na rayuwa. Shi kuma wawa ya ɗauki cewa cin abinci shi ne ma ƙarshen burin nasa kawai, ba shi ne tsanin zai taka cimma burin ba. To don haka shi mai hankali ya yarda cewa wato ba cin abinci da sha da jin daɗi shi yake buƙata ba. A nan Shehu yake al'akal wa shurbu, sai ce wa talazzuzu, wato a kira ne wato kaji kalmar ta kwanta mu a cikin ilimin adabi akwai wato wani abu da suke faɗa ya kwanta mu, wato abin da ake nufi da shi ne tarbiyya, kamar da turanci dai polite language, a faɗi harshe mai tarbiyya a cikinsa. To shi ne talazzus. Abin da yake nufi da talazzus a nan shine saduwa da iyali. Sai da shi ɗan adam sha'awa biyu Allah ya samar, akwai sha'awa ta ciki, ya ci ya sha, sai da ita ƙira jikinsa za ta rayu, in babu ita to ba rayuwa. Shi sai ce kulu wa shrabu wa la tusrifu, ku ci ku sha amma kar ku rara, innahu la yuhibbul musrifin. Idan baka ci ba baka sha ba, mutuwa za ka yi.
Idan kai rara shi ma halaka za ka, amma ka tsaya tsaka-tsaki shi kenan. To wannan sha'awar da ita mutum yake tsayawa, qiwamul jism, wato qiwamul jismi ko qiwamul dunya, da ci da sha ne. Sai sha'awar ita kuma ita ce ta jiki, ta mace da namiji. Ita kuma da ita ne ake kiran ake samar da baka'un nau'i, wato iri na dan adam yake ci gaba. Sai an haɗu mace namiji sannan wani zai haifi wani, wani zai haifi wani, zai haifi wani. Sai da ka duk sha'awar guda biyu ba a saka maka ita don ita kanta ba, an saka maka ita ne don tsanin da zaka taka a cimma wani abu. Saboda haka ka ci ka sha don ka rayu, ka yi aure don ka haihu, amma ba don ka yi aure kurin ka ji daɗi ba tare da samun haihuwa ba, kamar da Yahuda suka koya mana yanzu. Mata da maza kowa so ke ta aure, ita saduwa da iyali, ita mai gida ta saduwa ta, amma ba za a haihu ba, kawai wannan ake da buƙata. To ba don haka aka yi ba, don a samu rayuwa, don a sami iri kawai aka yi wannan. Wallahu ta'ala in sha'a qama hadi shay'in wa sababin, in yaso sai ya tsaga rayuwarka da wani abu da kuma sanadi. Wa in sha'a qama hadi ghairi sababin, in yaso kuma sai tsere ta ba tare da wani sanadi ba, kal mala'ikati, kamar mala'iku. Kaga mala'iku ba sa ci ba sa sha, ba sa aure, ba sa numfashi, duk abin da kake ba shi haka ko ya sake su ibar su haka saboda iko. Wal arshi wal kursiyyu summa al qalam wal katibuna lahu kullun hikam, kawai dan iko da isa sai yi su haka. Kuma rashin cin da rashin shan ba zai sa zama ba su da ƙarfi ba. To wa Jibril Allah ke cewa allamahu shadidul quwa, da ƙarfi wanda duba nisan al'arshi da ƙasa, an je kafin ka kyauta ido Jibrilu sai ya zo daga al'arshi da ki doran ƙasa ya koma. Sai da tsananin ƙarfi, in alƙarya Allah yake son ya halaka sai ya sa shi ya ɗaɗɗake ta gaba ɗaya daga doron ƙasa, in sama da ita a tafi da ita tab da sama a kifar da ita. In so ake sai a sa wani mala'ikan yau alƙaryar tsawa, yana yin tsawa ga baki ɗaya za zama kamar tsoho tsamiyar da ta kwana a jiki. Kaga ma ba sa ci ba sa sha, ga waɗansu su suke ɗauke da al'arshin ma gaba ɗaya. Kaga to in ya so sai ya haka, sai ya maka haka, amma bai so ya haka ba. Yace summa in sha'a bi shay'in hasilin indaka, sannan in ya so sai ya tsaye da rayuwarka da wani abu amma wanda zai samu daga gare wa bi talabika, da kuma neman ka, waƙa sabika, da tsororinka, duk sai yi maka haka. Wa in sha'a bi shay'in gairihi, in ya so kuma sai ya tsaye da rayuwarka da wani abu wani wannan, yusabbibuhu lak, da zai maka sanadin sa min gairi talabin minka wa kasabin, ba tare da neman ka ko tsororinka ba, kawai sai ya maka wannan. Kamar yadda yawa dabbobi, kaga dabbobi suna ci suna sha, amma ba zuwa suke su noma ba, ba zuwa suke su hoda ba, ba zuwa suke su shuka ba, ba zuwa suke su haƙa rijiya ba, ba zuwa suke saka famfo ba, amma suna samu. Shi da su ma kuma amma ya tsara mai sai sun fito nema, amma suka fito nema sai su samu. Yasa Annabi alaihi salam yake cewa law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkul razaqakum kama yarzuqul dayara tagadu khimasan wa taruhu bidana. Kaga tagadu wa taruhu ma'ana sai ta fita nema, ba cikin shekarta abincin zai zo ba. To Ubangiji yana da wannan ikon gabaki ɗaya iya haka. Sai ce tunda ka san haka ne, ya ce fa idan ashe la tahtaju bi halatin ila talabin wa irada, ba ka da wata buƙata wato ta nema ko nufin duniyar gabaki ɗaya, tunda ka san kawai shine yake yin komai. Wa in fa in lam taqwa ala zalika, amma idan karfinka bai kai haka ba, imaninka bai kai wannan ba, wa talabta wa aratta, ka nemi duniya kuma kai nufinta, fa bi zalika alquwa ala ibadatillahi, to kai nufin wannan abin da ka tashi fafutukan nema so kake ka samu, in kuma ka samu kai amfani da shi, in kai amfani da shi ka samu ƙarfi da lafiya ta zaka bauta wa Allah. Shikenan ya ce to duk wanda zai nemi duniya ne ta dafar, saboda wancan matsayi da yake ba ka da buƙatar nema, ba kowa ne yake kawa, cikin mutane kaɗan ne suke kawo irin wannan daraja, kaɗan ne suke kaiwa. An ce akwai wani mutum a makar a Sokoto da malamin sa aka yi karatu akan duniya da wanda Ubangiji yake yi, ya ce sai dinga jin malamin busa yake, sai da suka ɗauko shanu za a tafi kawai tun daga Sokoto sai wani ƙwaro sai ya hau kan ƙahon wata saniya, aka saka ta a mota ana tafiya, sai da aka je Jaba, ana zuwa Jaba sai ƙwaron ki sauka, sai wani kadangare ya cinye shi. Shi daga nan ne wata mota gida gida, sai ce malam karatu ne kuma mun sai na gan shi. Kaga kadangare ne a Jaba, amma abincinsa yana Sokoto, sai da Allah ya ɗauko masa ya kawo masa, ya ce to wanda yake wannan ba sai ka yi kannikanci ba, in ka dogara shi ka haƙura, abin da ya rubuta zai same ka sai ya same ka. Saboda haka zan ba a hankali, amma in ce zan yi wuta wuta in dinga wuta ciki in dinga balahira ce ba zai yiwu ba. To shi yasa za ka ga Annabi alaihi saboda hikima, Badar aka zo za a yi yaƙi, ga sojoji sun shata daga kan gaba ana kallon juna, ne kun yi musu magana shahada ko yaƙi ko a mutu, kawai sai musu magana arziki.
Sai alqafi qalbi ar-ruhul amin annaha lan tamuta nafsun hatta tastakmila aqsa rizqiha ittaqullaha wa ajmilu fi qalbi rizqi fala yahmilannakum istibda'uhu an tadlubuhu bi ma'asiyatillah. Shi Jibril ya ga mun ba wanda zai mutu sai ya gama kalkale arzikinsa. Yace kada jinkirin ka tara duniya ya tsauke ka ka je ka aikata haramun dan ka samu dukiya, ba za ka samu abu sama da abin da ka rubuta maka ba, sai dai kai laifi. Sai ce ku ji tsoron Allah ku kyautata neman arziki, dan ba za ka wuce arzikinka ba kuma za ka gaza shi ba. Abin da ya rubuta maka a cikin mahaifiyar nan taka ko ka ki ko ka so a iya cikin sa za ka tsaya kawai. Naka musulunci ya hutar da musulmi kawai ka bi daidai basirarka, daidai baiwar da Allah ya maka, shikenan ka tsaya nan. In ka wuce haka wannan sai wani da wani, amma wannan ka tashi ka nema ɗin, ya ce to ka tsaya akan mazaunin ibada. Za ka nemi abinci dan ka ci, kai ibada. Za ka nemi kuɗi dan ka bauta wa Allah da su. To da ka ashe in za ka nemi kuɗi dan bautar Allah, to za ka ɗan neme su ta haram ba, domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. In ka nema ta wani hanya ko ka zuba ta inda yake so ba zai karɓa ba, dan shi tsatsarka ne, baya karɓar abu sai tsatsarka. To da ka in so kake kai ibada to dole sai ka ci halak. Saboda da halak ne za ka iya tashi tsaye, zuciyarka ta haske kuma jikinka ya ƙarfin da zaka bi Allah. Amma in zaka ci haram duk ƙoƙarin da zaka bi Allah ba zaka iya ba. Kamar fulogi ne in ya riga ya datti ba zai iya tada na'ura ba, to haka zuciya haramun yake mata. To wannan shine kawai abin da ake kira gudun duniya, mutum ya kalle ta ta wannan fuskar, duk abin da zaka yi don wannan. Naka aka ce idan zaka yi sana'a to sai ka cika sharaɗin sana'a guda biyar. Sana'a tana da sharaɗi guda biyar wanda ake son duk musulmi ya kula da wannan. Abu na farko shine ka san hukuncin Allah akan sana'ar. Shin na sana'a da zan yi shari'ar Allah ta yarda sana'a ce? A iya cin abinci da ita ko bata yarda ba? Kaga sai ka je ka kafa caca, ka san ba sana'a bace. Ka sai da giya ko ganye ko wani abu, ka san ba sana'a bace. Ka sai da gumaka, ka san ba sana'a bace. Duk wani abu da yake ya saba wa Allah kuma shari'a ba ta son wannan, to ka san ba sana'a bace. Amma abin da Allah ya yarda sana'a ce a ci abinci da shi, to sai ka samu wannan. In ka samu wannan amsar ta ɗaya, to kuma abu na biyu shine niyya. Meye niyyarka ko mecece niyyarka ta yin wannan sana'ar? An ce niyyarka sai ta zama kana so za ka yi sana'a ne don ka ci da kanka da halak, domin ci da kai da halak da shi ake iya bin Allah. Sannan niyyarka ta biyu don ka ɗauki nauyin amana da Allah ya ɗora maka ta iyali. Matarka amana ce, akhastumuhunna bi amanatillahi wastahalatum furujahunna bi kalimatillahi fastaqullaha fin nisa'i wastawsu bihinna khairan. Saboda haka sai a ci da ita da halak. Shi yasa mata a zamanin farko, sahabbai da bayan su ridwanullahi alaihim, idan safiya ta mai gida zai fita, matarsa ce take zaunar da shi ta man nasiha, ta ce kai iya ƙoƙarin ka ka samu halak, in baka samu halak baka dawo gida ba komai. Za mu iya hakurin zama da yunwa amma ba za mu iya hakurin zama a jahannama ba, domin duk tsokar da ta tohu da haram to ba za ta shiga aljanna ba. Wannan tsokar dole sai wuta ta cinye ta, in ta ƙone ta ta narkar da ita babu mutum ya zama wankakke tas, to sannan zai shiga aljanna. To haka mata suke ce in ba ka samu halak ba dawo, sai mu haƙura gobe ma rana ce in an je sai a samu. Haka ake yi. To wannan shine da mutanen farko suka ce suka samu suka tsira. To shine ka ciyar da iyalinka da halak din. Sannan ƴaƴan da zaka haifa su ma amana ce Allah idan ka a hannunka, so ake ka ci da su da halak dan su taso zama mutanen kirki. Sannan niyyarka ta uku shine zaka riƙe wa musulmi wannan gurin dan ka cike musu gibi. Idan ba kai a wannan sana'ar, ƙarshe wanda ba mutumin kirki ba ne ko ba musulmi shi zai zo yi. Idan ya zo yi ba zai kula da haƙƙin Allah da haƙƙin al'umma a ciki ba. To haka za ka yi wannan sana'ar dan karewa al'umma haƙƙinta. To ashe kaga idan za ka yi sana'a dan karewa al'umma haƙƙinta, to ba za ka cuce ta ba kuwa. Kaga ba za ka zo sai da man shanu ka haɗa shi da wani abu na algus ba. Ba za ka zo sai da man gyaɗa ka haɗa shi da abu na algus ba. Ba za ka zo sai da kuli-kuli ka haɗa shi da abu na algus ba. Ba za ka zo sai da dabba kai mata algus ba. Ba za ka zo sai da nama kai masa algus ba. Ba za ka zo sai da magani kai masa algus ba. Mutuƙar ka san dan ka taimaki al'umma ka kare mata wata buƙata tata yasa ka yi, to dole ka kula da wannan abin ka yi shi daidai. Sannan niyya ta huɗu, ka yi da niyyar cewa kai wakilin Allah ne a doron ƙasa, domin ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Duk ɗan adam wannan khalifa ne, ita kuma khalifancin baya yiwa sai da raya duniya, domin ya kuwa sai da sana'o'i. To saboda za ka yi sana'a ne don duniya ta rayu, ka cika wa Ubangiji wannan alkawarin da ina cewa ya halicce ka ka zama wakilinsa a duniya. To wannan shine abu na biyu, sharadi na biyu. Na uku shine nagarta Duk kai ta da nagarta, domin kai waɗansu kai riƙe wa wannan gurin, kai kuma waɗansu je sun riƙe maka waɗansu guraren. Ka yi ta nagarta don kowanne a nasa fagen ƙi da nagarta, ku yi musaya bisa ka'ida. Abinda za su yi maka sai ka same shi mai nagarta, kai kuma abin da kai musu su same shi mai nagarta, sai zama na kowa yana cin gajiyar kowa, duk rayuwar gaba ɗaya sai ta zama cikin inganci da aminci. Shine sharaɗi na uku. Sharaɗi na huɗu kuma shine ka nesanci zaluntar bayan Allah ko ha'intar su da ita wannan sana'ar. Sharaɗi na biyar, kada wannan sana'ar ta sa ka tozarta haƙƙin Allah. Duk abin da ka san haƙƙin Allah, kar ka yadda sanadin wannan sana'ar ka tozarta shi. Idan kana yi da ana kiran sallah sai ka ajiye, sai ka tafi ka je kai sallah. Shi yasa sabon annabi alaihi aka ce idan mugini ana aka jeho masa ƙasa ita fe ya ji an ce Allahu akbar kiran sallah, sai saki ƙasar. Dan ku tsautsaye yasa ya ɓata jikin bango, wannan albashi wannan jingar in an biya shi ba zai ci abinci ba, sai dai sadaukar da kuɗin. Saboda ya san Allah ba shi da musaya, in ya rasa Allah ya gama asara. Amma duk abin da ka rasa in ba Allah ba za ka samu kamar sa ko wanda ya fi shi, amma Allah babu kamar sa balle wanda ya fi shi. Idan noma yake in ya saka fatanya ya nitsa aka Allah ka bar sai ya zare, ba zai ja ba. Idan huɗa ce ya kafto hoge ya ji sai ya zare ta haka. In kira yake yana ɗaga guduma zai doka akan uwar makera aka kiran sallah sai ya aji. Sai ya kula da haƙƙin Allah a cikin wannan. Saboda duk abin da zai sai ya kula da haƙƙin Allah. Idan tela ne kai to sai ka kula da alƙawari. Sai ka ce zo rana kaza ƙarfe kaza, to ka tabbatar ka bashi a wannan. Duk mutumin da zai zo ko zai baka abin da ake kira dingabatarwa, ai sauri nake yi dan Allah dan Annabi ina so ga dingabatarwa wanda zaka dinga gotsararsa kullum ba zai kare ba har ka mutu, to kowannen za a baka da alƙawari kar ka yi. Amma sai ce akwai kuɗin emergency, to da ka biya kuɗin emergency sai a aje na alƙawari a yi maka wancan. To kaga a wannan sana'a ta ya tozarta haƙƙin Allah. Wannan gwanintar da iya sana'ar Allah a cikin suratul Malik tabara yana cewa idan da zai riƙe wannan arzikin da ibaka na ƙwarewar sana'a taka, ba zai da maka da shi. Baiwa i maka, akwai irinka suna nan kashi suke ci, tsirara suke yau, ba kuma dan ya ƙi su kuma dan ya fi son ka. Saboda ka yi ƙoƙari cika abin da yake so. Allah ba abin wasa ba ne. In babur kake haya to kar ka ɗau mace akai, kar ka kuskura, domin haƙƙin Allah ne wannan, ka keta alfarmarsa. To duk irin wa'annan, irin wa'annan, irin wa'annan ga suna, wannan su ne sharaɗai guda biyar. Duk wanda zai sana'a musulunci su ake so ya kula da su. In ya kula da su Allah da sana'arsa sai ta kai shi har gidan aljanna. Wannan shi ake kira zuhudi kenan. Sai ce fa bi zalika alquwa ala ibadati Allah subhanahu wata'ala duna shahawa. Ba kawai dan biyan buƙatar sha'awa kake yi ba. In kai haka shikenan abin sai zaman ya tafi daidai yanda Ubangiji yake so kuma ya baka lada. Wabillahi tawfiq, kamar da katar yana gurin Ubangiji. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.